To na ji daɗi da wannan karramawa da aka yi.
Ai kasancewanka na tsohon kwastoma, duk da ka zo za ka samu abin da kake so.
Bayan karramawa, kamar akwai wani sirri a ƙarƙashin zuciyarki game da Muktar.
A lallai kin makara. Ke da ma baki san akwai wani sirri da yake cikin zuciyata game da Muktar ba?
Ban gane ba. So nake ki fahimtar da ni.
San sa nake.
So fa kika ce?
Eh, san sa ne.
Wani irin so? Kin ganki? Kin gan shi? Kin ga matar shi kuwa?
Duk na gan mu. Na ganta, na gansa kuma na ga kaina. Babu wani abu a tsakanin mu face tazara. Amma kuma zuciyata tana bani ƙwarin gwiwar rayuwa a cikin gidansa.
To bari in baki labari. Matar shi tana da tsananin kishi. Tana kula da mijinta. Yana tsananin santa. Rayuwar gidansu cike take da farin ciki. Ban ga akwai wata alamar ƙofar da za ki samu damar shigar da kanki a cikin gidan shi ba.
To, ko da ta bayan gida ce sai na shiga.
Ta bayan gida fa kika ce?
Eh, ta bayan gida.
To akwai wani ya ce ki zuba masa abinci na 200. Ina zuwa.
Assalamu alaikum. Salam. Muktar.
Ranka ya sannu da zuwa.
Muktar, ina gajiya. Akwai file da nace ka ba wa Manu ya kai wa Ali, da fatan dai baka manta ba.
Ban manta ba ranka ya daɗe, na isar mashi saƙon kamar yadda ka ba da.
Ai na san ka ne da mantuwa.
Ranka ya daɗe, na ga baka rabo da cin ɗan wake. Ban san me yasa ba, kuma na ga kana da iyali a gida.
Wato Muktar, iyalina bata gaza min komai ba kamar yadda kai ma idan kai gaskata. Ina son ta. Cikin gidana kullun cike yake da annuri da farin ciki. To amma ni da ka gani Allah ya yi ni mutum ne wanda yake da sha'awar cin abincin gargajiya. Ita kuma matana saboda rashin wadataccen lokaci ba ta iya min. To shi yasa kaga nake sayan ɗan wake a waje kuma da sanin ta ne.
Alhamdulillah ranka ya daɗe, yanzu na fita daga zargin da zuciyata take yi a kanka. Na tabbata gidanka kana zaune zaman jin daɗi da soyayya, akwai kuma fahimtar juna sosai a tsakaninku. Amma sai in ga kana cin ɗan waken sayarwa a waje. Ashe wannan shine dalilin da yasa.
Kwarai da gaske, kuma bari in gaya ma wani abu ɗaya. Daga ranar da iyalina ta koyi min irin waɗannan girke-girke, to ina tabbatar maka da cewa na yi sallama da sayan ɗan wake ko wani dambu ko wani abu dai, abubuwa da nake sha'awa na gargajiya, na yi sallama da sayan su a waje.
Allah ya sa
Amin ya rabbi. Kakan ci ɗan wake? Naman kaza ko na rago?
Yau ba za ka ci zafi ba. Ka rufe ido kawai ka canfa mana duk abin da ya maka daɗi a ranka.
To ai idan zaɓi na ne, fara zan so.
Lallai kam, da kai kaɗai za ka ci kayan ka
Ko da yana nufin zan kwana ban yi bacci ba.
Ko da haka na nufin za ka yi shekara 1000 ba kai dariya ba.
To shikenan, bari in tsaya da su wani rago don zai fi gaskiya.
Yadda duk ka ci hakan ya yi mijina.
To shikenan, sai na dawo.
Salamu alaikum.
To, bye bye darling. Me haka? Ka wani shigo kana wani babbar da harshe. Ka ce wani tsohon kare. Me haka?
Alhamdulillah.
Idan ka kuma zaron harshen sai na wanka maka mari ko in kore ka.
Haka ne. Eh, wannan harshe da kika gani hajiya aka haka haife ni. Kuma manya abin da suka gaya min rashin gashin baki ne da ba yi mun ba.
Me ka dafa?
Hajiya, abin da na dafa yau ba ma a taɓa yin kamar sa a nan gidan ba. Dan tuna baya ne, saboda an ce tuna baya shine roƙo. Yauwa, abin da na dafa miki rogo ne haɗe da dankali ɗan Hausa. Yauwa.
Rogo, dankali. Ina muka samu rogo a cikin gidan nan?
Mai gadi ne da ya je ganin gida shine ya taho da shi, ni kuma sai na ga ya kamata a ce an tuna baya da tunkuza.
Tunkume.
Tunkuza.
Me tunkuza?
Eh, wani lokacin akan kira shi a ce masa mandako.
A cikin gidan nan?
Alaikun.
A ƙarya kake. Ni da nake expecting ka ce ka dafa mana dankali da sauce na kidney wasu ɗina suka ce mun kawo wani tunkuza. Ƙarya ne. Ba za mu ci shi a cikin gidan nan. Ka tattara shi duka ka haɗa. Ka ce kai da mai gadi ku je ku ci. Ni zan shiga kicin in dafa wa sweetheart ɗina abinci mai kyau kyau. Because yau shi ne mafi ranar da na fi farin ciki a rayuwa. Zai kai wa mijina tunkuza. Ko baka ma je makarantar kukun ba ne?
To hajiya, kai, kun, hajiya, ni fa ba jahili ba ne hajiya, kuma kunne na yana jin komai raɗau, tunda a makaranta ake mana. I rose Nigeria my country mall, tafi physical loyal and doing sabo Nigeria my all my unity hajiya. A ce min ni jahili ne. You know, if you know what you know, continue adventure na ji sa karas karastun of living sin, living sin on no living thing hajiya. Amma sai ki duban ki ce wai ban yi karatu ba. Duk wannan aikin da nake kenan ya tashi a banza.
Ka dai ɗan dalafta. Ka dinga tafiya kamar wani gurugu duk ka kalmashe.
Hajiya, wannan fa tafiya fa haka nake. Kuma ita rayuwa da kike ganin ta, duk mutumin da ya rena tsayuwar wata sai a hawa gyara shi.
Stupid man.
Later, you know, can you make a sentence hajiya? Everything has gone.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Kina zo mana baba. Yaya. Yaya, ta da ke ka?
A'a.
Da ta da ke ka aida na rama ma ko? Ya gida?
Lafiya, ya aiki yau?
Alhamdulillah.
Na tabbatar ka san kai ne farin cikin gidan nan. Ba ma farin ciki har sai ka sa ƙafanka ka shigo cikin gidan nan. Ba ni kaɗai ba ma duk wanda yake cikin gidan nan.
Ni kaina a duk lokacin da na fuskanci wani abu na ɓacin rai a waje ko kuma wani abu na rashin daɗi ya same ni a waje, da zarar na taka kafana na shigo gidan nan sai in ji komai ya yaye, inda kika san a zara allura daga cikin yadi, komai sai in ji ya kau, sai dai farin ciki da walwala. Alhamdulillah.
Kar ka faɗa abin da ya dace ne in faɗa a cikin gidan nan. Kai kanka ka san kai ne farin cikin gidan nan. Da zarar ka dawo cikin gidan nan farin cikin gidan ya dawo kenan, ba ni kaɗai ba ma har Amir shi ma.
Na gode Allah da ya bani mace irin ki. Na gode Allah da ya sa ban yi asaran aure na ba. Kai kas da kunna kana jina.
Ni kan ce na gode wa Allah da ya bani namiji ɗan goyo, namiji mai kirki. Yanzu abin da za ka yi, tashi za ka yi ka je ka yi wanka don na yi maka abinci delicious.
To amma in tambaye ki, na ji zan je in yi wanka. Amma me yasa wasu matan suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Zan iya cewa matan da ba su san me suke yi ba kenan ba.
Masu hankali wallahi. To.
Na fi ƙarfin ka. Yaya? Ka san sunan wa aka samu? Sunan wani babanmu. Sunan baban namu haƙoransa ɗaya. Ga mutumin. Yaya?
Baba da yaro.
Kwarai da gaske mu ne nan.
Ka san you are going to school tomorrow, abi?
Bai shi da Allah.
Better go and sleep.
Ya haɗu. Da ka duka bacci. Tashi mu ta sojoji. Tashi mu juyo ka. Yes sir.
Yes, sir.
Aya, to, sai da safe.
Kuma ka rufe windon kan nan.
To yaya? Kin yi kyau abinki. Kuma ga shi kin sa daga ka ci daɗi, na sa daga ka ci daɗi.